أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Idan ya kasance kana so ka mallaki budurwarka, kana son yarinya amma tana dan ja maka hajji, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, in Allah so yadda sai ka aure ta. Haka ma kai ma kina son wani amma ko kin rasa yadda za ki gaya mata, da Allah ki yi ƙoƙari ki yi wannan sirrin, insha Allah da kansa zai zo ya same ki wai yana son ki. Ina fata an gane. Wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari wato shine sana'an da ya fi dace da kai ka yi don ka samu nasara tsakanin ƙanƙanin lokaci, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don ka samu nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, kuma da abubuwan da burjinka yake so da abin da baya so, domin wasu na aikata abin da burjinsu baya so, shi yasa sai a ga an daɗe ba samu yadda ake so ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma idan ka san zaka, in dai ka san kana so a yi maka wannan binciken, sai ka tabbatar ka san wato ranar da aka haife ka, wato date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran, kafin ka ce za ka tuntuɓe mu. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah shi kaɗai ne masani game da al'amura bayinsa. Na'am, kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun kwai kaza na gida ko na kaza na bature, ana samu guda uku. Idan aka samu guda uku, sai ka rubuta wannan aya: "Makithina fihi abada, makithina fihi abada." Za ka buɗe wannan minjaye ɗin nan na farkon nan, sai ka rubuta sunan wanda kake so ko sunan wanda kike so a ciki, sannan sai ka rufe. Haka za a rubuta a jikin wannan kowane kwai. Wannan kwai guda uku nan sai a rubuta kafa ɗaya ɗaya a jikinsa. Idan aka gama wannan rubutun, amma ana so ka yi rubutun da ainifin tawada wanda ake rubuta Ƙur'ani da shi, wato tawada na ɗan bere kenan. Idan ka gama yin wannan rubutun, idan ka gama yin wannan rubutun, sai ka sa wannan kwai a cikin wani tukunya, sai ka dan zuba ruwa, sai ka dafa wannan kwai ɗin nan. Idan ka dafa wannan kwai din, idan ka dafa wannan kwai din, za ka dafa shi ne ruwa mai kyau. Idan ka gama dafa wannan kwai ɗin nan, sannan sai ka cire wannan kwai, ka cire wannan kwai din. Idan ka cire sai ka ajiye, amma ba ajiye a ƙasa, ka ajiye a cikin wani faranti haka. Idan ya huce, sai ka ɓare shi a hankali. Ka ɓare kowane kwai, ka ɓare shi a hankali. Idan ka gama ɓare shi, wannan ɓawon sai ka tattare a waje ɗaya. Sannan sai ka yi addu'a, ka yi niyya ga wanda kike so din, ga wanda kike so ko wanda kike so. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, ka tusa soyayya ta a cikin zuciyar wance, so da ƙauna na har abadan. Sai ka cinye wannan ƙwayaye guda uku nan. Idan ka gama ci, sai ka sha wannan ruwan da aka dafa kwai, sai ka sha a kai. Shikenan. Wannan ragowan wannan ɓawon, sai ka je ka samu ganyen tumfafiya.
Sai ka zuba wannan ƙwai, wannan ɓawon da ka tattare a waje ɗaya, sai ka zuba shi a cikin ganyen tumfafiya, sai ka kulle shi. Ka kulle shi, za ka iya ɗaure shi da wani zare. Sannan sai ka je ka samu murhu inda ake yawan girki a koda yaushe. Sai ka je ka haka, sai ka binne shi. Shikenan. In Allah ya so yadda wannan zaka ji daɗi kuma zaka yi mana addu'a idan ka yi wannan mallakar. Wannan mallakar mai ƙarfi ne gaske. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓar mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maka kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.